Akramakallah, wato bayanin da kuka yi yanzu ya sa na sake tunawa da wani abu. Za mu dan sake koma baya a cikin wannan maudu'in. Wai shin ita ɗariƙan Tijjaniya yaushe ne ta zo duniya, kuma yaushe ta shigo Najeriya?
Masha Allah, ka yi tambaya. Kamar yadda na gaya maka ɗazu, a ɗariƙan Tijjaniya ai yadda na gaya maka ɗariƙa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ta zo duniya da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda duk abubuwan da suke cikinta watan tauhidi ne, kamar da na gaya maka, da istighfari da salati da kuma wannan duka an same su ne cikin Alkur'ani. Kamar yadda nake gaya maka, duk wani abu da ka gani cikin wazifa usul nashi Alkur'ani ne. To amma idan ka yi maganan yaushe aka haifi Shehu Tijjani, yaushe ya assasa zawiyan shi, yaushe ya jaddada, kamar yadda ake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tabbata ya ce cewa a kowane shekara 100 akan samu mujaddidi. Jiya nan nake jin Malam Ibrahim Makari yake magana kan mujaddidi. Wasu sun yi saɓani akan ba dole ba ne a ce mujaddidi ɗaya a karni ko kuma a lokaci, ana samun su da dama. To wata wannan baya nuna cewa lokacin da Shehu Tijjani ya zahara babu wasu, babu waliyai, babu salihai, akwai su, amma kuma Shehu Tijjani makamin shi ka gani za mu iya cewa yawwa daban ne. Hakika ya yi gwagwarmaya da dama. Kamar yadda na gaya maka, idan ka yi mukarana watan a zamaninmu na yanzu, to abun tambaya shine lokacin da shi ya zo ya tsari na rayuwa yake wajen tafiye-tafiye, wajen iktisad, wajen iya gwagwarmaya, wajen da'awa, wajen tahammuli na watan yada da'awa. Kaga duk wannan abubuwa ne da suke da wahalan gaske a wancan lokacin. Da akwai malamai da dama a lokacin shi masu ilimi, amma kuma albarka, kamar yadda na gaya maka, shi almajirin Annabi ne kuma Annabi ya mishi lami ne. Albarka shi shi yasa wannan ɗariƙan ta yaɗu. Dan lokacin babu jirgi, babu mota, babu mashin, babu wasa'il al-ittisal in sahha ta'bir, babu shi a wancan lokacin. Amma Shehu Tijjani a haka idan ka duba tarihin shi, ya tafi daga Aljazair Ain Mad, ya je Morocco Fas, biladul ilm wal ma'rifa. Daga nan ya yi yawo, wasu sun ce har ya zo nan Libya, ya wuce ya je Masar, ya je hajji, ya kara dawowa. To abubuwa dai da dama, gwagwarma da dama ya yi. Duk wanda ya tsaya ya yi tunani da kyau, watan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa zamanin sahabban Annabi, zuwa zamanin tabi'ai, zuwa zamanin bayan Allah, da kamar yadda Alqur'ani ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان, to kage ce radiyallahu anhum wa radu an, ay barakallahu tabaraka wa ta'ala fi shu'unihim. Saboda haka ina gani karama ta Shehu Tijjani ita ce ta yi ta'asiri har ga wannan zamani, wannan karni da muke ci, karnin alhadi wal 20. Kuma a kowane zamani, kamar yadda na gaya maka, akwai haifiyat. To su a wannan lokacin nasu challenges na zamanin Shehu Tijjani wajen da'awan shi, da challenges na zuwa zamanin Shehu Ibrahim Inyass, zuwa zamanin bayan Allah ya dama malamai na kasan al-Maghrib al-Arabi da malamai na Sham da sauransu duka, watan su suka san wannan challenges din, kuma Allah ya sauwaƙe musu har izuwa yanzu maganan da muke a ciki yau. Akwai almajiran ɗariƙan Tijjaniya, almajiran Shehu Tijjani a nan kawai ƙasan nan, a ƙasar Najeriya fiye da miliyoyi. Ba na iya baka namban daidai, amma na tabbata suna da yawa. To saboda haka rigar nan ta yaɗu da yani very long time, lokaci da ya wuce tsawon lokaci, yani zaman mutaakhir jiddan. Kuma alhamdulillah yanzu ina iya ce maka babu wata lungu da zaka shiga a Najeriya kawai, a Borno kan ma ba magana, babu wani gida da za ka shiga a unguwanni, ba zan iya ce ma kowane gida ba, amma babu wata unguwa da za ka shiga da babu almajirin Shehu Tijjani. Local government ɗin idan ka bi ɗaya bayan ɗaya akwai almajirin shi. Saboda haka wannan ita da kanta karama ce, inda a harkan nan nashi inda babu gaskiya a ciki da tun wancan zamanin za ta mutu. Saboda ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana li ghairi llahi inqata wa infasal. Saboda haka akwai gaskiya a ciki, akwai ikhlasi a ciki, akwai tauhidi a ciki, akwai hidima wa jinabin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, akwai tarbiya ta muridai a ciki, akwai gaskiya, akwai taskiyar ruhiyya a ciki, akwai karama a ciki, akwai mu'jizozi da dama na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a ciki. Kaga ga inda ake yau. Na'am.